Mai sauraro, barka da haka, ga kanin labaran. Ƙungiyar ECOWAS ta miƙa buƙatar shiga tsakani don sasanta rikicin siyasar Nijar da Algeria. Jagoran adawar Kenya Raila Odinga ya yi kakkausar suka game da shirin tura dakarun wanzar da zaman lafiyar ƙasar zuwa Haiti. Wani hari kan kwalejin horar da sojoji a Siriya ya halaka akalla soji 100. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya bayyana cewa ƙungiyar ECOWAS na maraba da shirin shiga tsakani kan rikicin siyasar Nijar da Algeria da za ta yi a ƙoƙarin da ake yi na samar da maslaha kan rikicin siyasar da ya addaba ƙasar. Gari abin da ya shaidawa tashar talabijin ta France 24.
Algeria is an African country. We share very close ties.
Algeria ƙasa ce ta Afirka. Muna da kyakkyawar dangantaka da ita. Sannan tana da alaƙa mai kyau da ƙungiyar ECOWAS. Kana tana makwabtaka da Nijar. Don haka muna maraba da shirin ƙasar ta Algeria na shiga tsakanin rikicin siyasar Nijar a ƙoƙarinta na samar da mafita ga ƙasar. In aka dubi yadda al'amura suka kasance, an shiga ruɗani a ɓangaren Nijar saboda rashin sanin inda aka dosa. Amma ECOWAS na iya bakin ƙoƙarinta wajen warware matsalar ta hanyar da ta dace. Kuma muna tare da Algeria da ma duk wanda zai shigo ya taka rawa wajen samarwa 'yan ƙasar ta Nijar sassauci akan matsalar da suka samu kansu a ciki.
Who wish ECOWAS as well as the citizens of Niger well. And we
Kalaman Ambasada Yusuf Maitama Tuggar. Firaministan mulkin sojin Nijar Lamine Zeine ya kai ziyara birnin Bamako na Mali don tattaunawa da ƙasar wadda ke matsayin guda cikin ƙasashen da suka nuna cikakken goyon baya ga Nijar tun bayan samun barakar ƙasar da sauran ƙasashe ƙawayenta biyu bayan juyin mulkin watan Agusta da ya gabata. Rahotanni sun ce tun a jiya Alhamis Firaministan ya isa Bamako tare da ganawa da mahukuntan na Mali, wadda ita ma ke ƙarƙashin mulkin soji. Sai dai babu cikakken bayani kan batutuwan da suka tattauna, duk da cewa ɓangarorin biyu a baya-bayan nan sun ƙulla yarjejeniyoyin fahimtar juna da tsaro. Ɗaruruwan ɗalibai da masu bincike da masu fasahar zane-zane da ke burin balaguro zuwa Faransa sun shiga ɗimuwa sakamakon fargabar rashin samun takardun visa saboda yadda ƙasashen su na Burkina Faso da Mali da kuma Nijar suka shiga takun saƙa da Faransa biyu bayan juyin mulkin soji. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Sojojin da suka yi juyin mulki a waɗannan ƙasashen sun shiga takaddama da uwar gijiyarsu Faransa, wadda ta yi musu mulkin mallaka, inda har suka kori sojojinta da jakadunta. Yanzu haka Faransa ta rufe ofisoshin jakadancinta da ke Burkina Faso da Mali da Nijar saboda fargabar rashin tsaro, a daidai lokacin da ƙasashen suka juya mata baya tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki daga farar hula. Takaddamar bayar da biza da kuma dakatar da tallafin Faransa ga ƙasashen uku na zuwa ne a yayin da shugaba Emmanuel Macron ke neman sake kulla alaka da ƙasashen a daidai lokacin da Rasha da China ke rigirgin samun karɓuwa a nahiyar Afirka. A bara kaɗai Faransa ta baiwa ɗalibai daga Burkina Faso har su 907 takardun biza, kamar da yadda ta baiwa 'yan asalin Mali 689 takardun na biza, inda ta baiwa 'yan Nijar 436 bizar domin karatun wucin gadi a ƙasar. Sai dai a wannan shekarar ɗalibai da likitoci da masu fasahar zane-zane har ma da 'yan kasuwa daga ƙasashen uku na yankin Sahel na ci gaba da nazari kan yadda za su shawo kan wannan matsalar ta rashin samun takardun biza don komawa Faransa.
Mahukuntan jamhuriyar Nijar sun kaddamar da aikin rigakafi domin yaƙi da wasu cutuka da ke hallaka dabbobi a cikin jihohi da dama na ƙasar. An ɗaukar matakin yin wannan rigakafi ne la'akari da cewa kashi 70 cikin 100 na cutukan da ɗan adam ke fama da su mafi yawan lokuta suna fitowa ne daga dabbobi. Babban darakta a ma'aikatar lafiyar dabbobi a jamhuriyar Nijar, Dr. Abdu Isyaku, ya yi ƙarin bayani game da rigakafin.
Gwamnatin Nijar ya ɗauki niyyar kau da wannan ciwon na ƙananan dabbobi tun daga zuwa shekara 2030, da kuma a rage ma wancan ciwo na shanu ƙari wanda ya kushi jiha biyar: Tawa, Agadas, Zandar, Difa, Maradi. In muna huda kashi 80% wajen ƙanana da mai, insha Allah za mu ci mu gurin muna kauce wannan ciwo. Muna son duk dabbar da aka yi mahudi a yi mata wata lamba da muka ga kunya ta hagun, saboda a gane da a yi ma wannan dabba.
Saboda nan a gaba ƙasashen Afirka ba za su barin ƙaramin dabba ta shiga ƙasar su ba ba ta da wannan hudi, tunda kowa ya daure duk ƙasar duniya cewa kowa daure ya kauce wannan ciwo, kenan ba za ka bari wani sako maka wannan ciwo ba. Makiyaya su gane ke in baka huda dabba ka ba an kai mata wannan lamba, in ta yi cancan su ba mata hudi ba. Yawanci duk manyan kasuwanni ana kewaye su, kenan ba za mu bari mu ma daga yau dabba duk da ba ta da hudi ba za ta shiga kasuwa ba, kenan makiyayi ya yi hasara.
Kalaman Dr. Abdu Isiyaku.
RFI.
Jagoran 'yan adawa a Kenya Raila Odinga ya yi suka a game da yadda ƙasar ta karɓi aikin jagorantar rundunar da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta tura domin ayyukan wanzar da zaman lafiya a Haiti. Odinga, wanda ke zantawa da wata tashar talabijin ta ƙasar, ya ce aika dakaru zuwa Haiti baya daga cikin abubuwan da ke da muhimmanci ga ƙasar Kenya. Ga kaɗan daga abin da Odingan ke cewa.
The question we'll ask is, why Kenya? What is so unique?
Tambayar da muke neman amsa a nan ita ce, sabida mai ƙasar Kenya, wani abu ne za a iya bayyana mana da ke nuna cewa Kenya ta sha bamban da sauran ƙasashe 54 da ke Afirka? A ganina, maimakon zuwan Afirka, ai Amurka ce mafi kusa da Haiti, kuma ita ce ƙasa mafi ƙarfi a siyasar duniya. Saboda haka Amurka za ta iya shirya babban taro domin haɗa ilahirin ɓangarorin da ke rigima da juna a Haiti, saboda lalubo hanyar zaman lafiya. Wannan ne zai samar da mafita da kuma samar da waraka ga matsalolin da ƙasar ke fama da su. Daga nan kuma sai a fara tunanin samun sabuwar rayuwa a Haiti.
So a new nation can emerge in Haiti.
Fassarar kalaman Raila Odinga. Amurka ta sanar da matakin dawo da bayar da agajin abinci ga 'yan gudun hijirar Habasha watanni bayan dakatarwa wanda ke da nasaba da zargin da ta yi na karkatar da abincin. Sanar da Amurkan ta fitar game da mi'ara koma baya kan matakin bayar da abincin a yammacin jiya Alhamis, ta ce gwamnatin ƙasar da haɗin gwiwar Hukumar Abinci ta Duniya za su ci gaba da bayar da agajin ga miliyoyin 'yan gudun hijirar na Habasha waɗanda rashin agajin ya jefa su a halin matsananciyar yunwa. Aƙalla dakarun sojin Somaliya 30 tare da mayaƙan Al-Shabab 55 ne suka mata a wata arangama da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu a Larabar da ta gabata. Arangamar da ke matsayin wani ɓangare na lugudan wutar tsawon shekara guda da sojin na Somaliya ke yi wa 'yan ta'addan. Wata majiyar soji ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa arangamar ta ranar Laraba wani ɓangare ne na shirin da shugaba Hassan Sheikh Mahmud ya kaddamar a bara da nufin kakkaɓe ilahirin mayaƙan ƙungiyar na Al-Shabab da ke biyayya ga ƙungiyar ta'addanci ta Alka'ida. Wani harin jirgi marar matuki da aka kai kan kwalejin horasta ƙananan sojoji a Siriya ya halaka soji fiye da 100, kuma da tuni kafofin yaɗa labaran ƙasar suka zargi ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ƙaddamar da harin. Ruqayya Abu Kabara na ɗauke da ci gaban labaran.
Bayanai sun ce harin na zuwa ne a daidai lokacin da ake bikin yaye ƙananan sojoji a sansanin su da ke kan iyakar ƙasar, wanda ya kashe mutane 100 yayin da ake fargabar adadin ka iya ƙaruwa. Wannan dai ya zo ne bayan harin da Turkiyya ta kai kan mayaƙan Kurdawa na PKK da ya kashe mutane 9, abinda ke zama tamkar mayar da martani kan harin da ƙungiyar ta kai ma'aikatar harkokin cikin gidan Turkiyya a farkon makon da muke ciki. Har yanzu dai babu wata ƙungiya ko kuma ƙasa da ta ɗauki alhakin kai wannan hari da ya ritsa har da fararen hula. Kamfanin dillancin labaran Siriya ya ruwaito cewa kawo yanzu harin ya yi sanadiyar jikkata mutane kusan 200. Dalili kenan da yasa ake fargabar adadin mamatan ka iya ƙaruwa. Tuni dai kwamandan kwalejin horas da ƙananan sojojin da harin ya shafa ya ayyana shi a matsayin rashin imani, yana mai cewa babu makawa za su mayar da martani.
Rahotanni daga Ukraine na cewa wasu hare-haren makamai masu linzami da Rasha ta kai kan wani ƙauye da ke arewacin ƙasar ya halaka akalla mutane 51. Yau Juma'a ranar da jaridar Aminiya da ake wallafawa a Najeriya ke fita, kuma kamar yadda aka saba, ka misali ya zanta da babban editan wannan jarida Alhaji Salihu Makera kan manyan labaran da ta kunsa, ga tattaunawarsu.
To Alhaji Salihu Makera, babban editan jarida Aminiya, za mu so kai mana ƙarin haske game da manyan labarai da jarida Aminiya ta ɗauka a wannan makon.
To babban labarinmu na wannan makon mun duba ƙarin albashin wucin gadi ne da Gwamnatin tarayya ta ce ta yi wanda ya bar baya da ƙura. Su ma'aikata suna ganin za a sake jefa su a cikin kunci ne. 'Yan fansho suke ganin ba a sa su a ciki ba. Sai kuma wani masani da ya ce kawai mafita ya ce a dawo da tallafin. Akwai kuma rage kuɗin simintin BUA ya jawo rudani. Farashin kamfani daban na kasuwa daban, in ji dillalai. Sannan kuma mun yi tattauna ta musamman da tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, inda ya ce ban yi dana sanin goyon bayan ɗan arewa takarar shugaban ƙasa na 2023 ba, kuma ya faɗi da shugaban ƙasa Obasanjo ya masa alkawarin zama shugaban ƙasa a baya da abin da Tinubu ya faɗa masa bayan ya yi murabus daga shugabancin APC. Akwai kuma cutar mashako, za a dawo da dokar sanya takunkumi a Najeriya. Akwai labaran sata ɗaliban jami'ar tarayya da ke Dutsen Ma da muhimman abubuwa 10 da jawabin shugaba Tinubu ya taɓo a bayaninsa na cikin Najeriya shekara 63 da samun 'yanci. Sai kuma ɗan bindigar da ya sa wa manoma haraji a Katsina da kuma tantance ministoci uku da shugaba Tinubu ya sake miƙa wa majalisa, yayin da filinmu na tuna baya ya taɓo tarihin marigayi Sardauna Sokoto Ahmadu Bello da sauransu.
To bari mu je ga ɓangaren ƙasashen waje, waɗanne labarai jarida Aminiya ta ɗauka?
A ƙasashen waje mun yi sharhi ne kan karuwar juyin mulki ya sake jefa nahiyar Afirka tsaka mai wuya, wato wasu masana ne suka yi bayani wanda muka yi sharhi a kai. Sai kuma sojin da 'yan ta'adda suka kashe a Nijar sun kai mutum 60 a zuwa shekaran jiya Laraba.
To bari mu je ga ɓangaren abin da ya shafi nishaɗi.
To a ɓangaren nishaɗi kuma mun duba kuɗin da aka zubar ne da su a shirin nan na BB Naija, wanda aka ce ya lashe naira ɗaya har biliyan 5 da miliyan 500. Sai kuma kama wanda ya kashe mawaƙi Tupac bayan shekara 27 da kashi da kisan.
To a ɓangaren abin da ya shafi al'ajabi fa?
To al'ajabi kuma wani ne da ya bar wasiyar cewa ya so ya zagaye duniya amma bai samu ba. Sai ya ce to in ya mutu a ƙona gawarsa, a sa gawar a cikin kwalba a jefa a ruwa ya riƙa yawo. To yanzu dai wannan garin gawar tasa ta yi yawo a ƙasashe da dama. So an karanta za a ga wace ƙasa aka same ta a yanzu. Shi tokar gawarsa ce take zagaye duniya tunda shi bai zagaya ba.
Na.
Akwai kuma wanda yake ya yi riga da wando da kudan zuma. Yadda dai za a yi riga haka yi, iya idansa ne kawai ba zuman ba su taɓa ba. Sai kuma an kama iyaye sama da 1,000 saboda sun yi wa 'ya'yansa auren wuri a ƙasar India. Sai kuma labarin ɗaliban da suka ƙare asibiti bayan sun sha alawar da aka yi da tabar wiwi.
Bari mu je ga ɓangaren wasanni.
To a ɓangaren wasanni mun duba abubuwa biyu ne da wato yadda Morocco ta yi wa waje da Najeriya akan karɓan bakuncin gasar cin kofin Afirka na AFCON ta 2025. Sai kuma rashin gayyatar kaftin ɗin Najeriya Ahmad Musa a wasan da Najeriya ta buga da Saudiya a ranar Juma'a mai zuwa.
To Alhaji Salihu Makera, babban editan jarida Aminiya, muna godiya.
To mu ma mun gode.
RFI.
Ta yanzu kuma ga shirinmu na gaba. Guda da dama ya lalubo kalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don magancewa. Shirin a wannan mako ya yi duba ne kan annobar ciwon ido ko kuma Apollo da a turanci ake kira conjunctivitis, cutar da a baya-bayan nan aka ga ta'azzarar ta duk da yadda aka shafe shekaru ba tare da ganin ɓullarta ba. Wannan cuta dai a bana ta tsananta a kusan dukkanin jihohin arewacin Najeriya. Nau'in cutar da wasu ke alakantawa da lokacin noma ko kuma girbi, lura da yadda take bulla a lokacin damina. Dr. Abdulmumini Shehu Makarfi kwararre ne a fannin lafiyar ido, ya kuma yi mana ƙarin bayani kan abin da ya haddasa ta'azzarar wannan cuta ta Apollo a bana.
Kwayan cuta ne wanda yake ainihin idan Allah ya sa aka samu wani arangama da ita ta hanyar ruwan hawaye da ke fita daga ainihin ido din, za ga cewa idan mutum amfani da hankici ko mayani ko kuma a idan ko hannun shi ma kaɗai ya taɓa wannan wuri, to zaran ya taɓa ainihin fuska ko kuma ya sha an yi sha hannu da wanda ainihin yake da wannan kwayan cutan, to shi ma ya zama da cewa kai ma ka shafi fuskan ka ko ka zo alwala misali ka sa ruwa a fuskan ka, to sai ga cewa an samu ɗauka na kwayan cutan, kuma za ta dinga yaɗuwa haka daga ɗan adam zuwa ɗan adam, sai ga ta mamaye al'umma. To wasu lokuta za ga cewa akan samu ɗan yaɗuwan wata cuta sai ga ta taso, dama irin wannan za ga cewa suna kwance, to zarar an samu yanayin ƙura.
Ta tashi, musamman cutuka irin waɗannan, to sukan yi shekaru a cikin ƙasa. To zaran iska ta kaɗa ta ɗaga su, sai ga cewa an samu pollution, ita kanta iskan ta gurɓata da wannan ƙwayan cutukan. To duk wanda ta hau kan idonsa sai ga ya samu wannan ciwon.
Kowane mataki ya kamata jama'a su ɗauka da zarar sun ga alamun wannan cuta ta ciwon idon Apollo da masana suka yi ittifaƙin tana yaɗuwa daga mutum zuwa mutum? Dr. Shehu Makarfi ya yi mana ƙarin bayani.
To farko dai, idan mutum ya kamu da wannan ciwo, mukan so a yi ƙoƙarin a yi reporting, dan abin da sai ya yaɗu ma, saboda ai mutane yanzu yawancin akasari za ga cewa ba kowane ciwo ke kai su asibiti ba. Mataki na biyu kuma shine zaran an ba da magani, a daure a ga ana sa magani din, kuma ana kiyaye cuɗanya da jama'a da mu'amala da mutane domin a rage yaɗuwarsa.
Shin ko akwai kariya da mutum zai iya yi kafin a ci wannan ciwo ya kama shi?
Eh, akwai kiyayewa, domin ai duk mai ciwon ido ba sai bai buƙatar wani dogon bincike. Da zaran ka kalle shi, ai za ka ga alamu. Shi kan shi ma ga bai cika buɗe idon da kyau ba, ko kuma idan ga yayi jajir, ko kuma ga idan gashi dai yana zubar da ruwa da sauransu. Kaga sai a kiyaye mu'amala mutane irin waɗannan, kuma ba su shawarar tafi asibiti domin a yi musu magani.
Wakilin mu Aminu Sani Sado ya zanta da wasu da suka harbu da wannan ciwon ido a jihar Kaduna, guda cikin jihohin Najeriya da ta samu ta'azzarar cutar a bana.
A sunana Saminu Umar Alajawa, ɗazun nan ma na dawo daga asibiti. Ciwo ne wanda ni akwai iyali na aka kira ni daga Kano cewa tana yi, hanne ta mata dariya. To akwai kuma amini na nan shi ma yana yi. To wai ni na tashi da safe an kai man ruwan wanka bayi, lafiya lau, na yi brush na yi komai. Amma ina shiga ne wanka na fito falo zan sa kaya, kawai sai na ji ido ya kama ciwo. Na ce a'a, wannan abu kamar iska. To wallahi ina ga yau wajen kwana 5 dai har yanzu idan na yana damuna. Na yi magani, na yi magani, yau da ya dore sai da na daure na je asibiti. Na je na musu complain, suka bani magunguna, na zo zan ƙara jarrabawa in gani.
Amma me kake ganin ya janyo ka kamu da wannan ciwon?
To mun hira da wani yake cewa duk lokacin da duniya ta samu matsala ta yaƙe-yaƙe, to akwai ƙwayoyin cuta da makamai suke yaɗawa.
Sunana Nasir Nuhu. Apollo, kamar yadda mutane suka sani da yawa suna ɗaukan shi cuta ne wanda ake cewa ana ɗaukata daga jikin wani zuwa wani. So ni sanda Apollo ya same ni ba daga jikin wani na ɗauke shi ba. Saboda na waye gari ne misalin ƙarfe 2 na dare na ji idona kamar an bugan man shi kawai. To daga wannan lokacin na ji ya yi min nauyi, da safiya ta yi ina dubawa sai na ga ya yi ja. So wannan abun yana ta yi, yana ta yi, yana ƙaruwa, sai ya kasance min ya yi zafi. Idan ya kwantsan sai in wanke. Sai na samu aka bani shawara shi ma a likitance akan cewa in samu auduga irin ta likitoci, maimakon in yi amfani da hankicif ko tsumma a yayin da idan ya min kaikayi ko zafi nake murza idanun. Sai aka ce min a kar in murza da auduga da wannan abin, in yi amfani da audugar. To wannan abin gaskiya su ne suka yi min tasiri. Na ɗauki tsawon kwana 5, a na shidda sai na ji wannan abin ya fara min sauƙi. Kuma wani bai ce ya ɗauka domin ni ba, saboda waɗannan matakan da na ɗauka, musamman wurin sa glass da nake yi, bana haɗa ido da sauran mutane. Ni ma ina da tunanin cewa kila idan suka kalle ni ɗin za su ɗauka.
To amma ka taɓa yin wannan ciwo na Apollo a baya ko wannan ne karan farko?
Gaskiya wannan ne karo na farko. Akwai lokacin da 'yan gidanmu ma wasu sun yi, amma ni a rayuwata ban taɓa yin shi ba. Kuma na kalli wanda yake Apollo a shekarun baya da suka wuce, amma ban taɓa yin shi ba. Wannan kamar yadda na faɗi maka, sanadin da dai na tashi da daddaren nan na ji kamar an buga min idan shine sila kawai zan iya tabbatarwa, ba wai don na kalli wani ba ko kuma don muna tare da waɗansu waɗanda suke da wannan abin.
Ƙwararren likitan Dr. Abdulmumin Makarfi.